الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة، أيها المشاهدون والمستمعون والمتابعون لهذه المدرسة المباركة. وها نحن اليوم في درسنا القراءة، القراءة الحركات الطويلة، الحركات الطويلة: ألف قبله فتحة، ياء قبل كسرة، واو قبل ضمة. ألف المد، ألف المد يكتب هكذا، هذا ألف المد، ويكون الحرف الذي قبله مفتوحا، ويكون حرف الذي قبله مفتوحا. مثال: با، با، ما، ما، را، را، جا، جا، لا، لا، بتا، بتا، باتا، تبا، تابا، صدق، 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 صادق، أمنا، آمنا، آمن، آمن، قرآن، رام، جاء، زاد، شاهد، قابل، ناصر، قال، قام. القراءة، الحركات الطويلة: ألف قبله فتحة، ياء قبلها كسرة، وقبله ضمة. ألف المد يكتب هكذا، ويكون الحرف الذي قبله مفتوحا، مفتوحا. مثال: با، با، ما، ما، را، را، جا، جا، لا، لا، بتا، باتا، تبا، تابا، صدق، صادق، أمنا، آمن، آمن، قرآن، قرآن، رام، جاء، زاد، شاهد، قابل، ناصر، قال، قام. أيها الإخوة، أيها المتابعون لهذه الدرس المباركة، نحن درسنا الحركات القصيرة، الحركات التي يعني لم تكن طويلة، والآن نحن في حركات الطويلة. Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu a wannan makaranta mai albarka, yau ga mu a wani darasi mai suna alharkatu tawila, wato dogayen wasila, dogayen wasila. Daga cikin dogayen wasila shine akwai alif. Alif gashi dogo, ya zamto cewa harafin da ya zo gabaninsa fataha ne da shi. Akwai ya, ita ya, ya zamto harafin da ya zo gabaninta kasara ce. Akwai wawun, ya zamto harafin da ya zo kafin wawu ya zo dhamma ce. To waɗannan guda uku su ake ce musu alharkatu ɗawila, alharkatu ɗawila, wato dogayen wasali wanda sai an ja. Akwai harkatul ƙasira da muka yi a baya, su ne kamar fataha ba a janta, akwai dhamma ba a janta, sannan akwai kasra. To yanzu mun ɗauki guda ɗaya, shine aliful mad, aliful mad, wasali na alifi wanda ake jansa.
Sai aka ce yukutabu hakaza, haka ake rubuta shi, haka ake rubuta shi. Wa yakuna harfin ladhi qablahu maftuhan, harafin da zai zo kafin wannan alifin to dole a yi masa fataha, fataha ake masa. Sai aka ce misal, ga misali nan, ba, ba, kaga gajeren wasali ne, amma da aka ɗauko alifi aka haɗa shi da wannan ba ɗin sai zamo ba, nan ba, nan ba, kaga an ja. Nan ma kawai, nan kuma ma, kaga an ja, an ja. Nan ra kawai, ra, kaga nan kuma ra, kaga an ja. Nan ja kawai, harkatul kasira, gajeren wasali. Nan tunda an haɗa da alifi, ja. Wannan la kawai, gajeren wasali, amma tunda an haɗa da alifi, gashi an soko alifi, sunanta la, sai ka ja. To nan bata, duk gajerun wasali ne guda biyu, ba ta, bata. To amma sai aka ɗauko alifi aka sa akan wannan ba, sai zamo bata, bata. Nan taba, taba, ta gajeren wasali, ba gajeren wasali, in ka haɗa sai zamo taba, taba. Haka nan sadaka, sadaka, in ka haɗa sai zamo sadaka, sadaka. Akwai amana, amana. Sannan akwai nan amana, kaga ga a, ga ku hamza, ga alifi, amana. To in baka so kawai sai ka yi wannan alamar, sai ya zamto amana, duk ɗaya ne. Akwai ƙur'anu, ƙur'anu, ƙur'anu. Akwai rama, rama. Sannan akwai ja'a, ja'a. Sannan akwai zada, akwai shahada, shahada. Akwai ƙabala, akwai nasara. To nan alifin maddi ɗin guda biyu ne, akwai ƙa la, ƙa la, haka za a ce. Da guda ɗaya ne sai dai a ce ƙala, ƙala, amma tunda guda biyu ne, ƙa la. Nan ma haka, ƙa ma. Waladani, kitabani, ƙalamani. To haka ake karantawa. Yan uwa masu kallonmu da bibiyanmu a wannan makaranta mai albarka, lallai mai lura kuma mai la'akari da waɗannan huruful maddi ɗin, wanda suna da matuƙar mahimmanci. Duk inda alif yake, in baka ja ba karatun ba zai fita daidai ba. Inda kuma babu, karkaja. Inda harkatul kasira ne, wato ka batta a harkatul kasira ɗinta. Inda harkatul ɗawila ne, ka bar shi a harkatul ɗawila. Rashin jan alifi yana ɓata ma'ana. Yanzu kamar nan in ka ce ƙala, sai ka ce ƙala, mutum ɗaya kenan, amma ƙarin alifin nan ya zamo cewa mutum biyu ake nufi. Sannan mai la'akari da wani abu cikin Alkur'ani, ruwaya wato wacce take ta Hafsu, za ka ga ana ɗan saka wasu ƙananan alifai, 'yan ƙanana haka, su ma fa kamar manyan suke, kamar manyan alifi suke. Yanzu kamar zalikal kitab, in aka zo rubuta zalikal kitab sai a rubuta haka, sai ga ɗan ƙaramin alifi haka an saka shi. To wannan ma fa kamar babba ne, dole sai ka ja. Kamar yadda za ga wannan ƙato gashi an yi shi, to haka shi ma wannan sai ka ja wannan ƙato, wannan kuma ɗan ƙarami. Ba za ka ce zalika ba, sai dai ka ce zalikal kitab. To haka yake. Na kamar yaya kenan? Kamar wannan, akwai wannan.
Alama ce cewa akwai alifi a gurin. Yawwa, akwai alifi kuma sai an ja shi. Kaga nan ai kamar nan mun kawo misali, ga hamza ga alifi, a mana. To sai muka daɗa kawo shi da wannan alamar ta madda ta cewa daidai yake da ka yi wannan alamar madda kaɗan, wannan lankwasar, sai ka ce amana. Gashi nan ma a ƙur'anu mun riga mun kawo. Yan uwa, mu kula, harfan darasin madda yana da matuƙar muhimmanci. Za mu zo mu yi inda ya take haɗuwa da harafi mai kasara, inda wawu yake haɗuwa da harafi mai dhamma. Idan muka fahimci wannan, zai taimaka mana wajen karatuttukanmu na gyara karatun alƙur'aninmu da kuma gyara dukkanin karatuttukanmu. Muna fatan Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.